Masu sauraro, Assalamu alaikum. Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji mutane tara ne suka mutu, wasu sun jikkata a harin da Rasha ta kai birnin Kiev na Ukraine. An shiga rana ta biyu da shimfiɗe gawar Papa Roma Francis domin masu ziyarar bankwana. A Najeriya kuwa, sanatan da ke wakiltar kudancin Kano da ya bar jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar ya ce bai da na sanin aikata hakan ba.
Wai munne ne da na sani da wanda da na sani za ka yi a rayuwa? Waye bai canza jam'iyya ba domin abin da yake ganin shine zai fiye masa alkhairi ko ya fiye wa mutanensa alkhairi? Ya za mu iya samo wa yankinmu wani abu wanda zai amfanar da su.
To shi ma gwamnan jihar Delta a Najeriya na jam'iyyar PDP ya koma jam'iyyar APC tare da muƙarrabansa. A jamhuriyar Nijar kuwa, ƙasar ce ta fara kwashe 'yan ƙasarta da aka kora daga Libya bayan tsare su a gidajen kurkuku.
Shine tawaga ta biyu wadda ta fara hita a cikin zafi-zafin kamen da ake yi, shine kuma suna tare da rakiyar wakilanmu na hukun sai wanda suke tare da su ganin cewa da sai sun sauka Nijar lami lafiya.
To shirin ya ƙunshi waɗannan dama wasu rahotannin zama mu je ƙasar Ghana, amma bar mu fara da labaran duniya. Rasha ta kai manyan hare-hare da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami a birnin Kiev na Ukraine, inda mutane tara suka rasu, wasu gwammai kuma suka jikkata. Wannan na zuwa ne dai sa'o'i kaɗan da shugaba Trump ya ƙara matsawa Ukraine lamba ta amince da miƙa wasu yankuna ga Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin.
Under the draft deal leaked to various media, Russia would halt its offensive.
Wakilin BBC ya ce daftarin yarjejeniyar da aka kwarmata a kafafen yada labarai, Rasha za ta dakatar da buɗe wuta, Amurka kuma za ta amince da yankunan da ta mamaye ƙarƙashin ikonta, ciki har da yankin Crimea. Mr. Trump da ya ce ko dai Zelensky ya amince a samu zaman lafiya ko kuma a ci gaba da yaƙi nan da shekaru 3 kafin daga bisani ma a rasa ƙasar baki ɗaya. Ana sa ran ganin ƙarin dogon layin masu makoki a fadar Vatican a rana ta biyu da shimfiɗe gawar Papa Roma Francis.
There were still large crowds on St. Peter's Square late into the night. People queuing to
Wakilar BBC ta ce har da tsakar dare dandazon mutane sun cika wajen cocin St. Peters da wato kuma mutane na ta zuwa domin yin bankwana ga girmama ga Papa Roma. Bisa al'ada dai ana rufe cocin da daddare, amma 'yan sanda sun shaida BBC ba za a rufe ta ba. Hukumomin Italiya da na fadar Vatican na ci gaba da gagarumin shiri da ɗaukar matakan tsaro a shirye-shiryen janazar marigayin a jibi Asabar. Gwamman shugabannin ƙasashe da wakilansu da mabiya ɗariƙar Katolika ne za su halarci wannan jana'iza ta babban limamin mabiya ɗariƙar Katolikan. Gwamnatin Australia ta sha alwashin za ta samu rumbun tara ma'adinan da ƙasar ke da shi, ciki har da waɗanda wato ba safai ake samun sa a duniya ba, daidai lokacin da ƙasashen Turai ke neman magance mamayar da China ta yi wa wannan fannin. Firaminista Anthony Albanese ya ce ƙasar za ta sai da wasu daga cikin ma'adinan nata, yawancin dai ma'adinan lithium da wato lithium da kuma nickel da Australia ke da arzikin su da kuma ake amfani da su wajen haɗa kayan latironi, ana kai su ƙasar China ne domin sarrafawa. Mr. Albanese, wanda a mako mai zuwa za a yi zaɓe a ƙasarsa, ya ce zai ƙara yawan ma'adinan da muhimmanci. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumar da ke sa ido kan makamashi a duniya ta ce an samu karuwar haɗarin ƙarancin makamashin a duniyar a daidai lokacin da manyan shugabanni da kuma shugabannin masana'antu za su gana a birnin London a yau Alhamis. Shugaban hukumar Fatih Birol ya bayyana yaƙe-yaƙe a Turai da yankin Gabas ta Tsakiya da manufofin shugaba Trump da hararen da ake kaiwa cikin teku sun ƙara taimakawa wajen ƙaruwar zafi a duniya. Mr. Birol da Firaministan Birtaniya Keir Starmer da shugabar hukumar gudanarwar tarayyar Turai Ursula von der Leyen za su jagoranci babban taron na kwanaki 2 a London. India ta rufe iyakar ƙasar da Pakistan bayan harin da 'yan bindiga suka kai wa masu yawon shaƙatawa a yankin Kashmir tare kuma da hallaka mutum 26 a ranar Talata.
Delhi dai ta kuma katse babbar hanyar da take aiki ruwa zuwa makwabciyarta da soke vizar 'yan ƙasar da tilasta wasu jami'an diplomasiyar Pakistan barin ƙasar.
This is a region that's not a stranger to conflict. It's faced an armed insurgency for more
Wakilar BBC ta ce ba sabon abu ba ne ganin hare-haren 'yan bindiga a yankin, amma wannan ne karon farko da aka taɓa kaiwa masu yawon buɗe ido mummunan hari. Har yanzu dai 'yan sanda na ci gaba da farautar 'yan bindigar suka kai wannan hari. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Bari mu faro kuma daga yaƙin Ukraine. Rasha ta kai hare-hare da jirage marasa matuƙa a birnin Kiev na Ukraine. Masu aikin agajin gaggawa a ƙasar sun ce mutane akalla tara aka kashe, yayin da wasu da dama kuma suka samu rauni. Ana kuma ci gaba da aikin ceto waɗanda gini ya rufta da su a wajen da aka kai harin. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Harin na zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan Shugaba Trump ya ƙara matsin lamba a kan Ukraine domin ta amince da sakarwa Rasha wani yanki na ƙasarta a matsayin sharaɗin kawo ƙarshen yaƙin. Magajin garin birnin, Vitali Klitschko, ya ce hare-haren sun tayar da gobara a ƙalla wurare shidda. A nasa ɓangaren, Shugaba Trump ya zargi Shugaba Zelensky da janyo koma baya a yunkurin cimma yarjejeniyar tsagaita wutar, bayan shugaban Ukraine ɗin ya ce ba zai amince da sallamawa Rasha Crimea ba.
I will say that I think Russia is ready, and a lot of people said Russia wanted to go for the whole thing.
Ya ce, "Zan iya cewa a ganina Rasha a shirye take, kuma mutane da dama sun gamsu cewa Rasha ta shirya shiga wannan yarjejeniya, kuma a zatona an riga an cimma matsaya.
And I think we have a deal with Russia. We have to get a deal with Zelensky, and I hope that Zelensky, I it might be easier to deal with Zelensky. So far, it's been harder,
Muna buƙatar tattaunawa da Zelensky domin ƙulla yarjejeniyar, kuma ina fatan zai farga. Na yi zaton tattaunawa da shi za ta zamo da sauƙin gaske, amma kawo yanzu ta zamo abu mai wuya.
but that's okay. It's all right.
A zatona dukkaninsu sun amince da yarjejeniyar, ina fata za su aiwatar da ita."
But I think we have a deal with both. I hope they do it.
Mr. Trump dai ya yi iƙirarin cewa an kusa cimma matsaya, amma kalaman Shugaba Zelensky za su ƙara janyo asarar rayuka a Ukraine. Mr. Zelensky dai ya yi martani yana mai cewa a tattaunawa irin wannan ba a shigar da tausayi ko son rai.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar, to bari kuma mu fantsama siyasar Najeriya. Bayan jan kafa na tsawon lokaci, ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawa na jam'iyyar NNPP ya sauya sheka zuwa jam'iyyar APC. Matakin na zuwa ne dai bayan shafe watanni ana takun saƙa tsakanin Sanata Abdurrahman Kawu Sumaila da jam'iyyarsa ta NPP a jihar Kano. A makon da ya gabata ne dai Sanata Kawu Sumailan ya jagoranci wata tawagar 'yan majalisar tarayya na NNPP, inda suka gana da shugaban jam'iyyar APC mai mulki kuma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje. A hirarsa da editan mu Aliyu Abdullahi Tanko, sanatan ya bayyana dalilansa na ficewa daga jam'iyyar ta NNPP da aka zaɓe shi a ita.
Raɗe-raɗi da ake ta yi cewa ba ni kaɗai ba za mu fita daga cikin jam'iyyar NNPP, gaskiya ne wannan maganar. Kuma za mu fita, wasu daga cikin dalilanmu shine maganar yankin da muka fito. Ya za mu iya samowa yankinmu wani abu wanda zai amfanar da su? Kuma kaga ita siyasa negotiating ne da tattaunawa da nemo wa al'umma maslaha.
To kana ga komawa APC shine zai samar ma mutanenka wannan maslahar da kake magana?
Ni dai ina kallon hakan ƙwarai da gaske, domin mun kai wani matsayi a can, to bai kamata kuma a ce da wata ƙofa wadda muke kallon za mu iya samuwa wani abu wanda mutane za su ga bambanci da baya mu ki amfani da wannan ƙofar ba.
Wani zai ce kamar ka yi wa jam'iyyar NNPP butulci, ta sa an zaɓe ka, ka yi takara ka ci a zaɓe kuma ka koma wata jam'iyya.
To ai mu 109 a Najeriya sanatoci muka tsaya a jam'iyyar NNPP. Ka gane me yasa aka kasa ci? Ai ba wai NNPP din ba ce, waye ya tsaya cikin NNPP din? Saboda haka ai zaɓata da aka yi kowa ya san an zaɓe ni saboda ni ne kan ɗin, kuma a zone ɗin ai da sun tsaya, me yasa ba su ci ba sai yanzu? Saboda haka suna yana da tasiri. NNPP ta taka rawar gani a zaɓe na, ni ma na takawa NNPP a rawar gani a zaɓenta. Babu wani da zai iya cewa wai shi ne kawai ya ɗinka wani riga, sanda ka ɗinka masa riga shi kuma shi ya ɗinka maka wando.
To kamar masu cewa yanzu an ja zare tsakanin ku da kuka bar NNPP da gwamnatin NNPP a Kano, yanzu haka kenan za a yi?
A ni bana zaton haka. Ka ce fa gwamnati yi muke yi domin Taimakawa al'umma a fita daga halin da ake ciki. Duk abin da gwamnatin jihar Kano ta zo da shi wanda zai taimake ta ya kawo ci gaba a samu zaman lafiya, wallahi a shirye muke za mu shiga a yi tare da mu. Duk dai al'ummar ɗaya ne, da wanda ya zaɓe ka da wanda bai zaɓe ka ba, dukkaninsu muka yi rantsuwa cewa suna da alhaki a kanmu.
Masu zargin cewar ka koma APC ne saboda watakila za ka sha romo a gwamnatin tarayya, me za ka ce musu?
Ah, to menene maganar zaka sha romo? Na faɗa ma dalili, gaskiya ne na koma jam'iyyar ko kuma mun bar jam'iyyar NNPP ne saboda muna ganin ya za mu iya zuwa mu samo wa mutanenmu wani abu da shi babu. Idan muka je mu sanda muka gama wannan tenuwa din, sai a auna a ga da jiya da yau da wannan decision ɗin da muka ɗauka, wanne ne abin da aka fi samowa alkhairi a wannan yanki namu.
Yanzu kana gan aka kaɗa gangar siyasa APC kenan, kana tunanin za ta iya shiga gaban NNPP ganin cewar ta yi wawan kamu irin ka?
Allah ya kai mu lokacin, ai lokaci ake jira.
To amma yanzu kai kana da yaƙinin cewar baka yi sakina dafe ba?
Da wanda yake yin magana da Allah, duk ba a wajen Allah ake nema ba, ba wanda ya taɓa nema ya rasa ko ya nema ya samu.
Yanzu kai baka da ka sanin da ya canza jam'iyya.
Wai munne ne da na sani, da wanda da na sani za ka yi a rayuwa, waye bai canza jam'iyya ba domin abin da yake ganin shine zai fiye masa alkhairi ko ya fiye wa mutanensa alkhairi? Babu wani wanda yake da makullin arziki sai Allah subhanahu wata'ala.
Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila kenan daga jihar Kano. To baya ga sauya shekar ɗan siyasa daga jihar Kano, sai wasu 'yan siyasar daga jihar Delta, inda suka ƙunshi gwamna da kwamishinoninsa da 'yan majalisar dokoki na jihar da tsohon gwamnan jihar wanda ya takarar mataimakin shugaban ƙasa tare da Atiku Abubakar, inda suka sanar da sauya sheka zuwa jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya. Masana dai na ganin wannan abu ne da ke ƙara fito da raunin jam'iyyar adawa, wato jam'iyyun adawa a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Sauyin shekar da gwamnan jihar Delta ya daga babbar jam'iyyar hamayya ta PDP zuwa jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya irin ta babu ragin ɗaka ce kuma ta bazata, sakamakon yadda ta hada da ilahirin mukarraban gwamnatinsa da sauran kusoshin jam'iyyar a jihar. Al'amarin da Bala Ibrahim, daraktan watsa labarai na ƙasa na jam'iyyar APC, ya ce wani wawan kamu ne da ke nuni da irin tagomashin jam'iyyar.
Kuma wannan abu ne da ke ƙara wa jam'iyya ƙaimi wajen ganin ta ƙara yin abubuwa da za su ƙara haskaka ta a idon jama'a. Gaskiya mun ji daɗi.
To amma sai aga kamar wannan wata hikima ce ta rarake su jam'iyyun adawa don ya zamanto jam'iyyar ku ta APC ce ke kiɗanta tana rawata a fagen siyasar Najeriya.
To ai ba wanda aka yi wa lalle, ba wanda aka yi wa tilas. A tsari na demokradiyya kowa yana tallata hajarsa ne ta yadda waɗanda ke son taka rawa a al'amuran siyasa za su shigo domin a yi da su.
Sai dai Ibrahim Abdullahi, muƙaddashin jami'in hulɗa da jama'a na ƙasa na jam'iyyar PDP, ya ce barin jam'iyyar tasu zuwa APC tamkar sakire sheka maganye ne idan aka yi la'akari da irin salon mulkin APC a Najeriya.
Saboda gwamnati ce da za ka ga cewa a ƙasa gaba ɗaya kowa yana kuka da ita, ana cikin mummunan hali na taraddadi da fargaba da ma rashin tsaro da mummunan yanayi na hauhawan kayan abinci.
To yanzu wannan sauyin sheƙa da aka samu a matsayin jam'iyyar PDP na babbar jam'iyyar adawa a Najeriya, a iya cewa tamkar kurji ne ya fito a bakin zabiya?
A ba wani matsala ba ne da zai firgita PDP a tsakani da Allah. Wannan fita da shiga da ake yi ba zai firgita ta ba. Muna nan kan tubalinmu, za mu dinga ƙoƙarin da ya kamata mu yi, kuma muna nan muna kiran 'ya'yan wasu jam'iyya ma da ke da kishi da su zo mu dubi wannan matsala gaba ɗaya don yadda za a wayannan 'yan bani na iya a ƙasar nan.
Shi kuwa Farfesa Abubakar Umar Kari, wani masanin kimiyyar siyasa da ke jami'ar Abuja, yana ganin irin wannan sauyin sheƙa ba abin mamaki ba ne.
Mewa saboda wani hoɓɓasa da shugaba Bola Ahmed Tinubu yake ta yi tun kafin ma maganar zaɓen shekarar 2027 ta kama gadan-gadan. Wato sannan a hankali yana ta musu ƙofar rago, yana tattaunawa da wasu daga cikinsu, ana shafa musu zuma a baki da alƙawura da sauransu na ganin cewa sun bi shi ko kuma dai sun mara masa baya. Kamata a ce wannan gangamin ma da ake yi ana yi ne a kansa, ba wai shi ne yake yi ba. To amma saboda lalacewar adawa da kuma rashin haɗin kai da kuma rashin hoɓɓasa na 'yan adawa, hakan yake faruwa.
To akwai yadda za a shawo kan aukuwar irin hakan?
To, hanya mafita kawai shine su ma 'yan adawa su yi gagarumin yunƙuri su ga cewa na farko dai sun hana wannan abubuwa ci gaba. Na biyu kuma su ma su yi zawarcin gaggan 'yan jam'iyyar APC da ma wasu. Tun da a cikin jam'iyyar APC din ma akwai ƙorafe-ƙorafe da rashin gamsuwa da yadda abubuwa suke faruwa. Amma ina tabbatar maka cewa 'yan Najeriya da dama za su baƙin ciki idan a ce babu wani zaɓi sai jam'iyyar APC a 2027.
Tun yanzu dai alamu na nuni da irin da ƙasarama da ja'in jar da ke tattare da babban zaɓen shekara ta 2027 a Najeriya. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu haka ƙarfe 7 ne saura kwata a Abuja, Najeriya da Ngaoundéré a Jamhuriyar Kamaru da kuma yankin Banana na ƙasar Chadi. Wannan shirya yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin muna ɗauke da rahoto kan yadda itatuwan da ake samar da man kaɗe ke raguwa a nahiyar Afirka. To bar mu je jamhuriyar Nijar, inda ƙasar ta kwaso tawaga ta biyu ta 'yan ƙasar da aka kora daga Libya. Sama da bakin haure 400 ne dai bayan sun kwashe tsawon lokaci cikin gidajen yari daban-daban na ƙasar suka samu aka kwaso su zuwa gida. Gwamnatin jamhuriyar Nijar tare da haɗin gwiwar ƙungiyoyin agaji sun kafa tsarin karɓar baƙi domin taimakawa waɗanda suka dawo daga Libyar. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
An buɗe wani sabon babi ga 'yan Nijar fiye da 400 da aka dawo da su gida daga Libya don tilas. Mamman Sani Umaru shine shugaban kwamitin koli na 'yan Nijar mazauna Libya, ya mana ƙarin haske.
Shine tawaga ta biyu wadda ta fara hita a cikin zafi-zafin kamen da ake yi, kuma suna tare da rakiyan wakilanmu, akwai wanda muka sa su kai musu rakiya har su je tare da su.
Bayan watanni har ma da shekaru da aka kwashe a cikin yanayi na rashin mutuntaka a Libya, waɗannan baƙin hauren mafi yawansu matasa samari sun koma ƙasarsu ta asali, amma har yanzu suna fama da tabo mai raɗaɗi duba da yadda a inda aka tsare su, kamar yadda Mamman Sani Umaru, shugaban 'yan Nijar mazauna Libya, ya tabbatar mana.
To ka kama mutum ka aje shi, ka ce baka son shi, kuma za ka kai shi ƙasansu, kuma yana cikin yunwa, a ce sai mutanen shi sun je sun nemo abinci sun kawo shi, kaga wannan cin zarafi ne.
Har ila yau ya zama wajibi a samar da dawwammamiyar mafita kan rikicin ƙasar Libya domin samar da yanayi da ake buƙata na komawar bakin haure bisa raɗin kansu da mutunci. Hakan ne ma ya sa gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar ɗaukar matakai na inganta rayuwar 'yan Nijar kin a Libya, kamar yadda Mamman Sani Umar ya ci gaba yana cewa.
A da bamu da jakada. To yanzu an turo muna Premier Conseil wanda ya zo kuma yana nan zai fara aiki kwanan nan insha Allah. To muna sa ran zai zaunawa da magabatan a samu wannan maslaha. Kuma hukumominmu na Nijar su ma suna bakin ƙoƙarin su, kuma za su yi bakin ƙoƙarin su ganin cewa da sun haɗu da manyan duka na ƙasar Libya, daga nan wanda suke jihar Tripoli da wanda suke duka wajen Misrata, a ga cewa an zazzauna don saboda talakawa 'yan Nijar masu shigowa su samu sauƙin lamari.
Ƙungiyoyin agaji sun yi kira da haɗa kai da ƙasashen duniya don tallafawa ƙoƙarin gwamnatin Nijar da inganta yanayin karɓar baƙin haure. Maido da baƙin haure cikin al'ummominsu na asali ƙalubale ne mai sarƙaƙiya da ke buƙatar ci gaba da ƙoƙari. Yawancin waɗanda suka dawo ba su da iyali, sun yi asarar kayansu kuma suna fama da rauni a hankali.
A gaida Cima'ila Isufu, to kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne ƙungiyar ECOWAS ko yawo ta cika shekara 50 da kafuwa. Wasu dai na ganin ƙungiyar ta taka rawar gani wajen tabbatar da zaman lafiya tare da bunƙasa harkar kasuwanci a yammacin Afirka.
Ni ina goyon bayan abubuwan da ƙungiyar ECOWAS take musamman na ƙoƙarin samar da haɗin kai a ƙasashen Afirka ta Yamma da kuma ƙoƙarin da ta yi na cire tarnaƙi na tafiye-tafiye musamman. So wannan abu ne wanda nake ga yana taimakawa ƙwarai da gaske wurin haɓaka kasuwanci.
Sai dai a shekarun baya-bayan nan ƙungiyar ta ECOWAS na fuskantar ƙalubale waɗanda suka hada da juyin mulkin sojoji a wasu ƙasashen yammacin Afirka da ɓallewar da wasu membobinta suka yi a baya-bayan nan. Shin waɗanne nasarori ne ƙungiyar ta samu a cikin shekaru 50 da kafuwa? Sannan waɗanne matsaloli ne take fuskanta? Waɗannan na cikin batutuwan da za mu tattauna a filin ra'ayi riga na wannan mako.
To.
Domin shiga cikin shirin, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku ta hanyoyin da kuka saba. Hukumar kula da hada-hadar zinare ta Ghana, Gold Board, ta fara bada lasisi ga masu hada-hadar kasuwancin zinare a wani yunkuri na daidaita harkoki a ɓangaren masana'antar. Wata sanarwa da hukumar ta fitar ta ce a cikin tsarin 'yan ƙasar da suka kama daga shekara 18 zuwa sama suna da damar shiga a dama da su da kuma kamfanoni mallakar 'yan Ghana. Ga rahoton Muhammad Fahad Adam.
A cikin wata sanarwar da hukumar kula da hada-hadar zinare ta Ghana, Gold Board, ta fitar, ta ce ta fara ba da lasisin sayan zinare a ƙasar, kuma akwai nau'ukan lasisi guda huɗu da suka hada da lasisin farko na aggregator license, wanda shine na jigajigai, da kuma bai bi masa na biyu na self-financing aggregator, sai kuma lasisi na uku wato tier 1, da kuma na huɗu tier 2, wa'anda su ne za su ringa sayan zinaren daga wurin masu haƙowa. Bugu da ƙari kuma za a samar da ƙarin nau'ika na hada-hada da harkokin zinaren da suka hada da tacewa, narkawa, ƙirƙira da ajiya da kuma sufuri, da lasisin shigo da kayan aikace-aikace da za a fara bayarwa daga watan Yulin shekara ta 2025. Alhaji Baba Ahmed shine mai tattaro kawuna na ƙungiyar ƙananan masu haƙo ma'adanai ta ƙasa.
Yanzu suka kawo yadda za a fara sai zinariya a ko dokan nan ya kamata ke Ganiyan ne kana da shekara 18. Sannan muke da wadansu aggregators kamar yan kasan wajen da za su zo su sai zinariya. Yan Gana ma akwai waɗanda su ma ƙarfin su zai ke wurin nan, su ma sun apply license nan. In ya karɓi license nan, muke da waɗansu tier 2, tier 1. Kamar ni na anshi license, ya kamata ko wasu kasa na zan ba su iko, kamar agent, su ma su iya su je su sai kayan. In suka sai su kawo mini, ni ma je sayar in ba Gold Board. Ya so Gold Board kuma ya fita da shi kasan waje.
Wato tier 1 ne ko tier 2 kenan?
Tier 2, tier 1, tier 2 na su sun kama aggregators. Amma kamar yadda da yan kasan waje ke zuwa kasa wurin yan miners su sai na shi aka hana. Sai dai Ganiyan kai ka je ka sai ka kawo. Ke ma ka samu naka kaɗan, wanga kuma ya samu kaɗan, wanga kuma ya samu kaɗan. Dai an bi kan doka da tsari na aka haje a yi wannan aiki, insha Allah an samu kan abin nan.
Hukumar ta Gold Board ta sake nanana takashedin da ta bayar ga dukkan baƙi 'yan ƙasashen waje da su fice daga kasuwar cinikin zinare ta cikin gida, inda aka ba su wa'adi nan da zuwa ran 30 ga watan Afrilun shekara ta 2025, ƙasa da mako ɗaya kenan. Saba wannan umarnin zai zama laifin da za a iya hukunta shi a ƙarƙashin dokar Ghana ta Gold Board ta shekara ta 2025, doka ta 1440. Ƙasar Ghana ce akan gaba a ƙasashen nahiyar Afirka a wurin arzikin zinare, inda gwamnatin ƙasar ta ce ta yi haka ne domin samun cikakkiyar moriyar zinaren da take haƙowa a ƙasar. Muhammad Fad Adam, sashen Hausa na BBC daga Accra, Ghana.
To man kaɗe wani mai ne mai daraja da ake samun sa daga itatuwa na musamman a nahiyar Afirka. Mata da yawa, musamman ma dai a yammaci da gabashin Afirka, rayuwarsu ta dogara wajen sarrafawa da sayar da man domin samun kuɗaɗen shiga. Sai dai kuma sauyin yanayi yana shafar itatuwan, wanda ke haifar da raguwar su, sannan yana barazana ga matan da suka dogara da shi domin biyan bukatun yau da kullum. Wato daga Kokobo da ke arewacin Uganda, ga fassarar rahoton Njoroge Mugwe.
Wannan shine sautin wasu babura da ake kira boda-boda, babura ne da ake gani suna kaiwa suna komawa a faɗin ƙasar Uganda, ɗauke da mutane da kayayyaki, suna tara kaina daga dajin dutsen kai da ke arewacin ƙasar. Muna tuƙi a ɗaya daga ɓarayin hanyar.
This district is Koboko district that borders.
Wannan gundumar ita ce gundumar Koboko da ke kan iyaka da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da Sudan ta Kudu.
Kuma tare da mu akwai jami'in kula da muhalli Mustapha Grema.
We're heading towards the Shea Forest, which is found in K.
Muna kan hanyar zuwa dajin Shea, wanda ke cikin gandun dajin K.
A kan hanyar mu, baburan boda-boda suna ta giggilmawa ɗauke da manyan buhunan gawayi da suka yi dakonsu a bayan baburansu bayan sun sassare da ƙona bishiyoyin. Ya kasance babban gandun dajin waɗannan bishiyoyi a gabashin Afirka. A baya ya taɓa zama wani wuri da itatuwan man kaɗe da ake samu a yammaci zuwa gabashin Afirka, amma adadinsu ya ragu matuƙa. Man kaɗe da ake yi masa kallon wani mai mai daraja na samar da maƙudan kuɗaɗen shiga ga miliyoyin mata a faɗin yankin. Amma tsananin fari wanda ake dangantawa da sauyin yanayi ya haifar da gazawar samun amfani daga waɗannan itatuwa. Kuma hakan yana tilasta wa 'yan ƙasar da dama wajen neman wasu sabbin hanyoyin samun kuɗin shiga. Hakan na nufin sare bishiyoyi don sayarwa a matsayin gawayi.
The destruction has been brought about by charcoal business.
Kasuwancin gawayi ne ya janyo wannan barna, kuma wannan gawayin da muke magana a kai ba shine irin gawayin da talakawa yankin suke amfani da shi ba, shine abin da zan kira kasuwancin gawayi inda ake samar da shi dila-dila. Abin yana min zafi a cikin zuciyata idan naga mutane suna sare bishiyar a koda yaushe. Al'ummarmu na fama da talauci, don haka suna kallon itacen a zaman hanyar samun kuɗin shiga mai sauƙi.
Ana amfani da itacen da ya fito daga Uganda domin sarrafa man kaɗe mai inganci, wanda ake amfani da shi wajen kula da fata da dafa abinci. Maryam mai 'ya'ya shida ta shafe shekaru sama da 20 tana yin man kaɗe. Tana sayar da man a kowace kwalba mai nauyin miligiram 500, kwatankwacin dalar Amurka 2.5. Amma ta ce a kwanakin nan tana fafutukar yadda za ta tsira da rayuwarta.
A lokacin da na fara wannan sana'ar, ina sayar da jarka uku zuwa huɗu. Ina iya yin cinikin shilin 300,000 na kuɗin Uganda, sai dai a yanzu ina samun shilin 100,000 ko 50 ne kacal. Rayuwa ta ƙi daɗi ga yara da nake da su a gida, saboda bana samun wadataccen man kaɗe.
Fadar shugaban ƙasar Uganda ta nuna damuwarta, saboda haka ne ta sanya dokar haramta sare itatuwa a shekara ta 2023. Masana irin su Farfesa Jebi Okullo na Jami'ar Makerere sun ce wannan doka ba ta aiki saboda girman buƙatar masu sare itatuwan.
It has been very difficult to implement. But the problem we see is more in urban area.
Lamari ne mai matuƙar wahala a aiwatar da shi, kuma matsalar da muke gani ta fi girma a birane, ba a karkara ba.
Ƙungiyar kare halittu da itatuwa ta ƙasa da ƙasa ta bayyana wannan lamari a matsayin babban haɗarin sakamakon barazanar ƙarewa da waɗannan itatuwa suke fuskanta. Masu fafutuka irin su Mustapha suna kira da ɗauki matakin kare itatuwan cikin gaggawa game da sake dasa wasu.
This one must not be a one man's issue, it must bring in a concerted
Wannan ba aiki ne na mutum ɗaya ba, amma akwai buƙatar jajircewa tare da haɗa kai domin daƙile ɓacewar waɗannan itatuwa. Idan ba mu ɗauki mataki na gaggawa don hana sare wannan bishiyoyin ba, to za mu iya rasa su ɗungurungum.
A yanzu dai a irin wannan yanayi da ake sare itatuwan ba ƙaƙƙautawa, abu ne da za a iya cewa ba a san makomar waɗannan itatuwa masu daraja ba.
A gaida Umar Shehu 'yan Leman, sai kuma labaran wasanni a taƙaice ga Muhammad Abdu.
Marcus Rashford na jin ba zai sake taka leda a Manchester United ba ƙarƙashin Ruben Amorim. Rashford ya ci ƙwallo huɗu daga wasa 17 da bayar da shida aka zura a raga tun bayan da ya koma buga wasannin aro a Aston Villa daga watan Fabrairu. Kwantiragin Rashford zai kare a ƙarshen kakar bana a Aston Villa, sai dai yarjejeniyar ɗan ƙwallon a United za ta karkare ne a ƙarshen kakar 2028. A jiya aka tashi 2-2 tsakanin Arsenal da Crystal Palace a wasan mako na 34 a Premier League a Emirates. Gunners ta ci gaba da zama a mataki na biyu a teburin babbar gasar ta mola ta Ingila da maki 67 da tazarar maki 12 tsakani da Liverpool.
A dama na san za ta rina saboda abin da ya sa wancan abubuwan da muka sa a gaba na zakarun Turai shine ya sa ba mu zage ba, amma mun san insha Allah hankalin ya koma can, kuma wa'annan ai mun gama da su tuna a bana mun daddoke su, mun wannan ɗinsu mun gama da su.
Ranar Lahadi Liverpool za ta yi lashe Premier League na bana na 20 jimilla da zarar ta tayi canjar da Tottenham a Anfield. Sai dai kafin na ranar Talata Arsenal za ta karɓa kuncin Paris Saint-Germain a Emirates zagayen dab da ƙarshe a Champions League. A jiya Real Madrid ta rage tazarar makin da ke tsakaninta da Barcelona mai jan ragamar La Liga, yanzu ya koma saura huɗu. Real din ta je ta doke Getafe ɗaya mai ban haushi a wasan mako na 33 a babbar gasar ta mola ta Spaniya.
Sunana Musin da aka taka waje, ɗaya daga cikin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Nasarar ma da muka samu a ƙarshe an koya ba mu tsammanin ta ba, duba da cewar yadda kamar aka ɗan matsa mu, to amma dai a ƙarshe gashi mun samu nasara.
Ranar Asabar ake sa ran buga wasan ƙarshe tsakanin Barcelona da Real Madrid a Copa del Rey. Yau ne kuma za a karkare wasannin mako na 33 a babbar gasar ta mola ta Spaniya tsakanin Leganes da Girona, Osasuna da Sabio, Atletico Madrid da Rayo Vallecano da na Real Betis da Real Valladolid.
Ta gaida Muhammad Abdu wanda zai sake dawowa a shirin hantsi da cikakken labarin wasanni. To masu sauraro, a shafinmu na intanet bbchausa.com babban labarinmu shine dole a samar da tsaro a Najeriya, in ji shugaba Bola Ahmed Tinubu. Akwai labarin wasanni.
Akwai kuma matsalar 'yan daba na gawurta ne a arewacin Najeriya, sai kuma su wane ne 'yan takarar da ke shirin maye gurbin Papa Roma. Akwai kuma Trump ya zargi Zelensky da kawo cikas ga tattaunawar zaman lafiya a Ukraine. To iya abin da ya sauka kenan a cikin shirin, sai kuma mu haɗu da ku nan da minti 30 a cikin shirin hantsi da waɗansu sabbin labaran. Amma yanzu a madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da ya haɗa shirin, Ahmad Wakili ya sa ni da ku, a gaida sauran abokanan aiki. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.